Wa an Abi Hunayda Wa'il bin Hujr radiyallahu anhu qala: سأل سلمة بن يزيد الجعفي رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا نبي الله، أرأيت إن قامت علينا أمراء يسألون حقهم ويمنعون حقنا، فما تأمرنا؟ فأعرض عنه، ثم سأله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اسمعوا وأطيعوا، فإنما عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم. رواه مسلم. Wannan hadisi da Imamu Muslim ya fitar da shi a littafinsa ingantacce, amma mai ruwayan hadisin ana ce masa Abu Hunayi, amma ainihin sunan shi Wa'il ibn Hujr. Allah ya ƙara masa yarda, ya ce akwai wani mutum ana ce masa Salmatu bin Yazid al-Ju'afi, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faƙala, ya ce: ya nabi Allah, ya annabin Allah, a ra'aita, ka ba mu bayani, ka yi mana jawabi, in qamat alaina umara, idan shugabanninmu suka tsaya a kanmu, yas'aluna haqqahum, suna roƙonmu mu ba su haƙƙinsu. Shugabanni ne su, suna neman ku ba su haƙƙi, wa yamna'una haqqana, mu kuma suna hana mu namu haƙƙi. Gadan-gadan suna son mu ba su haƙƙi, amma mu ba sa ba mu namu. Fama ta'muruna, me za ka umarce mu mu yi musu, manzon Allah? Ba ma yi musu tawaye ba, ba ma yaƙe su ba, ba ma yi zanga-zanga ba, ba ma nuna ƙin yadda ba. Fara don annabi sai ya kau da kai, yayi kamar bai ji ba. A'a, sun masalahu, sai ya sake tambayarsa dai wannan dai tambayar: shugabanni ne suke neman haƙƙinsu a wajenmu, amma mu ba sa ba mu namu haƙƙin. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sai ya ce: isma'u, ku saurari maganarsu. In sun zo za su yi magana, ku buɗe kunnenku ku saurari maganarsu. Ku yi mana kaza, ku yi mana kaza, ku yi mana kaza, wa tsi'u, kuma su biyayya. Duk da dai ba sa ba ku haƙƙi, to ku ku sauke naku haƙƙi. Fa inna ma alaihim ma hummilu, lalle yana kansu, duk damuwar da suka ɗauka tana nan a kansu. Wa alaikum ma hummiltum, kuma abin da kuka ɗauka yana nan a kanku. To ka ji abin da manzon Allah ya faɗa. To wannan shi ake so mutum ya zama a ko'ina, ya zama kai kake bin bashi, ba kai ake bi bashi. Ka sauke haƙƙinka tsakaninka da matarka, ko da ba mai biyayya ba ce. Ka sauke haƙƙinka tsakaninka da ɗanka, ko da ba mai biyayya ba ne. Ba fushi za ka yi ka ƙi sauke haƙƙin ba, kun yi jiji kenan. In Allah zai kama shi da hukukul walidaini, kai kuma zai kama ka da hukukul aulad, domin akwai hukukul aulad ma, ma'ana akwai saba wa ɗaya, ƙin cika wa ɗa abin da Allah ya ce ka cika masa. Saboda haka jama'a, haka ake son mutum ya zama, ya sauke nashi, in ya so ya zamanto shi yake bi, ya fi maka sauƙi. Wannan ita ce aƙidar mu ta Ahlus sunna. Babu zanga-zanga, babu ƙone-ƙone, babu tawaye, ba fito na fito da gwamnati, matuƙar ba cewa suka yi ku daina sallah ba, matuƙar ba su ce ku kama kafirci ga dangadan ba, a haƙƙinku ne ba sa ba ku. To wannan manya-manyan gwamnatoci da ƙananansu.
Haka abin yake. To haka nan idan ka sauko irin tsari namu na ƙungiya, mu ma muna da shugabanni, muna da national level, muna da state, muna da local government, muna da kuma branch. To muna da shugabannin masallaci duka, mu ma haka abin namu yake. To kai ma ka sauke haƙƙinka. Ko da shugabanku na masallaci bai sauke nashi haƙƙin ba, to kai ka yi ƙoƙari ka sauke. Ya ce a taimaka amma shi bai ba da nashi ba, kai ka bayar. Eh, ko ba ka sauke naka ba kenan? In ya so shi ne bai samu lada ba. A'a, watakila ma ya yi abin da ya ga dama da abin da kuka tara, ba komai, ku ladanku ya cika a wajen Allah. Lokacin da za ka bayar ka yi kyakkyawan niyya, lokacin da za ka bayar ka san ibada kake yi, lokacin da za ka bayar ka sa ikilasi, shi kenan ladanka ya cika a wajen Allah. Shi da ya cinye kuɗin fa, shi ya je shi ya shafa. Nan gaba kuma idan ya zo ya ce a sake yi, ka ce to sake curowa ka bayar, domin ba don shi kake bayarwa ba, kana bayarwa don Allah ne. Ka sauke haƙƙinka, in ya so shi kake bi ba shi. Allah ya samu gyara. Hadisi na 669 ko da 70 na wasu. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله، كيف تأمر من أدرك منا ذلك؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. متفق عليه. Ita gaskiya ɗaya ce, ko da ta zo ta kowanne siga dai, haka dai za ta sake bayyana. Wannan hadisi Abdullahi dan Mas'ud shi ya ruwaito, amma wanda suka fitar da shi a littafinsa akwai Bukhari da Muslim. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, innaha, yanda lamarin yake, satakunu ba'di athara, bayana za ku haɗu da masu son kansu, shugabanni, banda kansu ba su sa son kowa, banda ‘ya'yansu ba sa son kowa, banda babakere da handama ba su san komai ba. Bayana za ku gansu. Bayan wannan, wa umurun tunkirunaha, za ku ga al'amuran da kuke kyama a wajen shugabanninku. Bai dace ba kwata-kwata shugabanku ya dinga yin abu kaza wanda bai dace ba, kuma ba adalci ba ne. Ya ƙi muku adalci ya koma yana yi wa wasu adalci. Duka za ku samu wannan a bayana. To sabai kalu suka ce, ya Rasulallah, kaifa ta'muru man adraka minna zalik? Wanda Allah ya sa rayuwarsa ta kai ya ga irin waɗannan mahandama da babakere, a ce yau mutum ɗaya ana bin sa ana tuhumarsa da biliyan 80, mutum ɗaya ba, dan wani waje kawai ya riƙe, kuma ba waye Najeriya duka ya riƙe ba, dan wani waje tsot. Eh, akwai wani mai tiriliyan shi kuma ya fito. Tiriliyan. Biliyan 1000 kenan, shine tiriliyan da biliyan 1000. Biliyan, a ba miliyan ba, biliyan. Miliyan so 1000 shine biliyan 1. To biliyan ɗin kuma so 1000 shine tiriliyan 1. Sabai suka ce wanda ya sami irin wannan yi, me za ka ce ya yi? Kala ya ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum, ku sauke haƙƙinku. Kar ka tsaya kana lissafi da daddare, ka sha baccin ka bawan Allah. To ya za yi da wannan? Azan wani ya je sai ya ɗau bayaro da takarda, to me za ka rubuta? Ka hana kanka bacci haka kawai. Eh, ka sha paracetamol ka roƙi Allah ka yi bacci, ba ruwanka da wannan tunanin. Eh, kai ba abin ka kokobo ba shikenan.
In an je lahira kai ne farkon shiga aljanna. Shi kuma wannan ai kaga bincike ko daga duniya ba, hankali ya tashi, damuwa ta zo. Wa tas'aluna Allah alladhi lakum, sai ku roki Allah ya karɓa muku naku. Allah wane ya danne mana haƙƙi, wane yayi kaza, ya Allah ka karɓa mana haƙƙin mu, shikenan. Amma Allah ya tsine masa, Allah wadaransa, Allah ba zai wadda ta haife shi ma Allah. A'a, ina laifin uwa kuma? Za ta ce ai sata ne? Ai ba za ta ce ai sata ba. Saboda haka kar ku yi raba daidai. Tsinuwan nan da muke yi musu kuma ana kamfatar ladanmu ana ajiyewa. In an je lahira a cikin tiriliyan 1 sai a duba ga kana da nawa, naka 250,000 ne, sai a gwada da kuma tsinuwa da kai da babansa da babansa, su kuma za su ci azuminka na wata na shekara 10 ko na shekara. Kaga ka faɗi kenan, kai za ka yi masa ciko kenan. Banda zagi, banda tawaye, banda zanga-zanga. In kana iyawa ka ce Allah ya shirye su, in ba za ka iya ba ka ce Allah ka karɓa mana haƙƙin, ko ka ce Allah ya isa. Shi ba zagi ba ne. Allah ya isa ba zagi ba ne. Me ma'anarsa? Allah ka karɓo mana haƙƙin. Allah mun koma gare ka, ba mu da ƙarfi sai naka. Allah ka nuna mana kai isasshe ne. To shikenan kaga ka gama. Amma ka tsaya kana gulmar su kana waye, duka cutar kai ne, ba daidai ba ne. Allah ya kare mu. Wannan hadisi ya ƙarfafa na baya. Ga wani ma haka yake cewa wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man ata'ani faqad ata'a Allah wa man asani faqad asa Allah wa man yuti al-amira faqad atani wa man yasi al-amira faqad asani, muttafaqun alayh. Wannan dai yana nuna mana hanyar nan ta 'yan Shi'a, hanyar nan ta 'yan zanga-zanga, hanyar nan ta shirme, ta rurusa kayan gwamnati, ta barna, ta kufuta titi a jiya harbe ku, duka ba hanya ba ce ta Ahlus sunna. Ahlus sunna ya dogara ga Allah kuma yana neman haƙƙinsa a wajen Allah. Matuƙar baka ce kar yi sallah ba, matuƙar abin da ka umarce shi da shi ba kafirci ba ne, to shi yana nan Ahlus sunna lub abin shi. Allah ka sanya mu cikin su. Wannan hadisi Abu Hurairah ne ya ruwaito shi, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi a cikin littafinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata'ani faqad ata'a Allah, wanda duk ya bi manzon Allah ai ya bi Allah ko. Wa man asani faqad asa Allah, duk wanda ya saba mun ya saba wa Allah. Domin duk abin da manzon Allah ya ce ayi, ai Allah ne ya ce ayi. Wa man yuti al-amira, duk wanda ya wa shugaba biyayya, ko da shugaban ko na ɗan dako ne, ya ce wannan mota ba za mu sauke kayanta ba sai an gaya mana me za a ba mu, kar ku zage ku je ku ce ku za ku sauke ƙasa da yadda ya faɗa, ba za ku yi albarka ba, ba za ku gama lafiya. Shugabanci ba wasa ba ne. In aka ce wannan shugabanka ne, kai masa biyayya. Wa man ata'a amiri, duk mutumin, wa man yuti amira, duk wanda yi wa shugaba biyayya, to ya sani faqad ata'ani, ni yayi wa biyayya. Wa man yasil amira, wanda duk ya saba wa shugaba, faqad asani, ya saba wa manzon Allah. Shi yasa ba a zagin shugabanni, zagin zai iya koma kan manzon Allah. Zai koma kan manzon Allah. Ya koma kan manzon Allah zai koma kan Allah. Ya koma kan Allah mutum ya zama dan wuta balbal. To da haka koda abokin kai, koda ku kuka nada, kaddara yanzu muka yi mitin muka ce wani shugaba, to naɗin Allah ne ba naɗin mu ba ne. Daga ce to mu fa muka naɗa shi, mu da muka naɗa za mu iya cirewa, ba abin da za ku iya yi sai hauka da shirbici, sai ku yi haƙuri kawai. Allah ya riga ya naɗa shi daga sararin samaniya, sannan ya tilasta ku kuka yi masa biyayya. Allah ka samu dace. Wanda aka karkai wa shugaba biyayya ko har ma ka zo kana zagin masu wa'azi, abin zai koma kan manzan Allah ne. Ya koma kan manzan Allah zai tafi zuwa ga Allah. In ya koma ga Allah, Allah jira yake ka mutu ya maka wani irin kamu.
Wanda kaza ku kuma gwanda ita da kai. Allah ya samu dace. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: man kariha min amirihi shay'an falyasbir. Allahu akbar. Fa innahu man kharaja min as-sultani shibran mata mitatan jahiliya. Muttafaqun alayh. Har yanzu dai hadisi ingantacce da Bukhari da Muslim suka ciro, Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da babansa, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lallai tabbas ya ce: man kariha min amirihi shay'an falyasbir. Wanda duk ya kyamaci wata damuwa a wajen shugabansa, kaga shugabanka kawai bai yi ba, lalatacce kuka zaba, ashe mai cin kuɗin mutane, ashe mai ha'intan mutane ne, ashe mai kaza, mai abubuwa dai marasa kyau. Annabi ya ce to falyasbir, sai kai haƙuri. Jarrabawa ta same ku, sai ku yi haƙuri. Ko duk wanda ya kyamaci wani abu na shugaba, jarrabawa, sai ku yi haƙuri. To ballanta ne mu kasan mu ma da aka ce ana mulki ne na dimokuraɗiyya ɗin nan, ko ba haka ba? Ba shekara 4 ba, kaga da sauƙi. Wannan magana da manzo Allah yake, irin wanda ake cewa till death, sai ranar da Allah ya ga dama ya fuske shi, to kai haƙuri da shi. To ballanta ne na shekara 4, in a takwas ɗin fa sai kun ga dama, ko ba haka ba? Farko Allah ya ga dama, sannan kuka yi sakaci ba ku yi abin da ya kamata. Irin sakacin kenan ku ƙi yin ƙuri'a. Irin sakacin kenan kana da ƙuri'an ka ce ba bani ko kobo ba, ba zan sha ranar banza ba. Ai ko za a shugabance ka yadda aka ga dama. Ai ko ka nemi musulunci ya baya kenan. Kowa ya je ya gyara rijistar shi, kowa ya tabbatar tana nan daram. Ƙuri'ar ka yancinka, har yanzu fa tana nan a yancinka. Kar ka ga ana magudi, wani wajen magudin bai yiwuwa idan kuka yi cuncurundu. To yanzu dan wannan ƙuri'an da aka ce wai an fi mu da shi, da mun yi cuncurundu tudun wadan ma ba sai mu ce duka a jefa abokan gaba ba. In hada da ƙuri'a mu me za ta yi? Da namu na tudun wadan da nasu duk mun bar musu. Ba ce an bi ku da 2,000. To ba ku yi ƙuri'a ba, ba ku fita ba, kun yadda har ne ya ja musulmi. Eh, to musulmin me yake maka? Yana cewa la ilaha illallah. Ko sai an baka kuɗi? Yana cewa Muhammadun Rasulullahi. Ya biya ka ko bai biya ka ba? Ni dai ya biya ni. Kar ma yi komai, tunda yana a gan shi a masallaci, a zuwa haska, ya ce shugaban kuma ya yi sallah ga sha NT a Jos ɗin, a ce a Jos, shugaban Jos kenan wannan musulmi. Amma kai kana tuna wai ba baka ba, mi ko me za baka? Oho. To shi wannan da ya ci da nawa ya baka? Za kuma nuna shi a coci, shugaba ne daga mazaɓar Jasawa, amma an ne daga headquarter ta addinin musulunci ta Izalatul Biɗa, kai kana cikin masu rusawa. Annabi ya ce falyasbir, kai haƙuri. Kwana nawa ne mutuwa za ta yi awon gaba da shi? Kwana nawa ne in Allah ya ga dama zai cire shi, yana ji yana gani bayan shi ya kage, yayi yayi ya miƙe, kasa miƙewa. Zai to sai ka hakura ranka. Ya ce to ni ma dole na ga haka. Ko tildat din ne in Allah ya ga dama sai ya hana shi tafiya, ya hana shi gani, yana nan a raye kuma wani dole ya zo ya hau ya ci gaba da yi. To kun ƙi haƙuri. Yanzu wani yana nan har da rantsuwa wai shi ba zai sake zaɓe ba. To shi kenan, ka san inda za ka sa kanka a musulunci, ka san inda za ka sa kanka. Wadda aka mu yi shiri jama'a mai ƙarfin mamaki, in muka tashi wuce annan nan su san kawai fintin kau. Allah ya mana albarka. Mata na huɗu, matarsa ɗaya, a zuwa kwara mana magani ko a kokuwa mata na za su kada nashi.
Ayana waɗanda suka yi su jefa kuri'a sun kai wajen 10, shi ɗan shi biyu ne. To, a zuwa gabza. Ko mai mata ɗayan tamu ma za ka same shi yayan shi 10, yayan shi 7, shi ko yayan shi 3, ba sa ma ƙasar. Mutanen da ba sa nan kun bari suna ta yi muku sakiyar da ba ruwa saboda sakacinku. Allah ya muku yawa, dimokuraɗiyya ta ce kuma magana ne na yawa. Haka ne ko? Ba wani karba-karba ne, maganan yawa kawai. Arewa ya musulmi su za su yi ta mulki. Mutum ya zuciye shi ma ya mata hurhudu, ya ƙara yawa nan da shekara 200 ko ya karɓi mulki. Na zaka ga wani wawa musulmi yana cewa ba musu adalci ba. Dimokuraɗiyya menene? Yawa, majority. To ba su da yawa, shine suka kirkiro muku. Allah shirye mu. Fa innahu man kharaja min as-sultani shibran, duk wanda yayi wa shugaba tawaye daidai da ɗani ɗaya, kamar ya umarce ka da abu kankani mutum ya ki, ya ce shi ma ba ruwansa da shugaba, kuma ya bari mutuwa ta zo masa, mata mitatan jahiliya, zai mutuwa irin na marasa addini, mutuwar lokacin da ba addini, mutuwa lokacin da ba su yadda da shugaba ba. Allah ya kare mu. Wa an Abi Bakar radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man ahana sultana, wanda duk ya walakanta shugaba, ahanahu Allah. Ko shi yasa wasu suke lalacewa ne. Buhari dan kaza ne, Buhari dan kaza ne, sai kaga mutum shi kuma yana nan yana kekashewa, yana bushewa. Eh, na ganin saboda walakanci. Eh, kaga dan damban nan ko yanda yake ba, wai wa yake nufi? Man ahana sultan, duk wanda ya walakanta shugaba, ahana hullahu. In mun ɗauka madi ne to da dan sauƙi sauƙi Allah zai walakanta shi. In mun ɗauka manzon Allah addu'a yake yi fa, duk wanda ya walakanta shugaba, ya Allah, wanne ne dan fi dama dama? Kaga na farkon ya fi. Eh, ai ba mu taɓa ganin mugun shugaba kamar wannan ba, ai me kaza ne, ai me kaza ne, me to na jin shi yasa har yanzu muke nan a baya baya. Yanzu kaga da ba dan karatu ne ya kawo mu ba, haka kawai wani malami ya tashi irin wannan jawabi, ce to ya ci ya koshi kenan. Ya ci ya koshi, to yanzu manzo Allah shi ma ya ci ya koshi kenan. To waye faɗa? A wannan littafi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, hadisi ne mai kyau. Saboda haka jama'a, shugabanninmu Allah ya karɓa mana haƙƙinmu a wajensu. Mu Allah ya ba mu ikon sauke wanda yake kanmu. Yana daga cikin abin da yake kanmu mu je mu yi zaɓe. Ko addu'a kai sai Allah ya amsa. Allah, na sha rana, na zaɓi wanda ne masa kyakkyawan tsammani, Allah ya zo ya juya mana baya, Allah ka karɓo mana haƙƙinmu. To kai baka yi zaɓe ba, kai ne da tsinuwa. Kai baka yi zaɓe ba, kai ne da walakanta shugaba. To damuwa za ta dawo kanka. Ga alahira kuma sai ka biya kuɗin tsinuwa. Ga ma riga tsinka jaka kenan. Kai a duniya baka ji daɗi ba. Allah ya kare mu, Allah ya dora mu akan daidai, Allah ya samu gama lafiya. To babu ya kare, sai mu bar shi haka ko? Eh, haka yake, ko da shugaba ba musulmi ba ne, musamman mu a ƙasar mu ta ce kowa ta yadda ya shugabanci, ko da ba musulmi ba ne. Baka ji abin da Ibn Taymiyya yake faɗi ba ne cikin littafin Khuluqul Mu'min? Yace Allah yana tsare mulkin shugaba na arne in yi adalci, Allah yana ruguje mulkin shugaba musulmi in yi zalunci. Eh, ai ba addinin aka zo ba, ko ba haka ba? Ma'ana ba sallah aka zo ba, ne ya ce arne ba zai wuce mana gaba ba. To sai aka zo tsautsayi, ya sa shugabanku kamar gwamnanku na jiha, musulman jiha sun ƙi yadda su yadda su musulmai ne.
Sai sun yi ƙabilanci. Da musulman jihar Plateau ba za su yi ƙabilanci ba, ba za su yi wani shirme ba, to da gwamna ma muna sa ran kawo shi, saboda ƙarfinmu muna da musulmai masu yawa cikin ƙabilun nan. To sai dai an riga an ruɗe su da ƙabilanci, kamar yadda mu ma an yaudare mu da ƙabilanci. Ko duk mu muna yi ne ba wai don arewa ba, muna yi ne don wa? Musulunci. Ko na ga kun yi shiru. Mu ma kabilancin muke. Na sha baku misali da Alhaji Raji Fashola. Ba ma tuna musulmi ne shi ba, sai dai tuna kawai Buhari ya ɗauko bai rabe, Buhari ya ɗauko bai rabe. Kaga mu ma kabilancin ya kama mu. Wallahi tallahi da za mu tsaya mai musuluncin tsantsa, mu sa musuluncin a gaba, abubuwan duk da aka ƙwace mana a wannan jiha sai mun dawo da fiye da rabinsu, kuma sai an san muna nan. Amma da an tara waɗanda suke abin da sai a nuna musu ƙabila, ka yadda Bahaushe, Bahamshe ya zo ya maka kaza, ya maka kaza, ba kai ma Bahaushen kana nan kana tuna ɗan arewa, ko an barka ɗan arewa, ba wani ɗan arewa musulmi kawai, ko Ibo ne musulmi shi za mu zaɓa a tsakiyar Enugu, musulmi shi ne candidate ɗinmu. Misali, ina ba da misali ne, wanda aka ba wai sai kaga wannan full full yan arewa babu hanna ne. Amma fa wallahi malam, saboda kabilanci, idan ina na'ura ta aka bani wannan, akwai na na'ura ta, ai zaɓe ne ya cinye magana ta. Ga littafi na a cikin nan. A to ai umarni ne, ai ni na ba da umarni kuma sai ake karɓar umarni. Za ka ce a yi wa shugaba biyayya. Ma na Yusuf. To saboda haka jama'a mu dinga cewa musulmi, mu dabu da maganan arewa. Maganan arewa wata magana ce ita ma mai cin gashin kanta. Mun sani arewa sun fi yawan musulmi, amma kudu ma suna da musulmai. Wallahi malam, masana suka ce inda za a zo a yi kirge tsakanin musulmin da yake Legas, musulmi zunzurutu bai rabe da yake Legas, in ba irin su Kano ba, kai Kano ce ma kawai za a ce ga wannan tafi yawan musulman Legas. In ka gangaro Oyo, muni musulmai ne. In ka gangara ina ne ina ne, musulmai ne. To an riga an ɗora su ne kawai akan ƙabilancin sai Yarabawa, sai mai yaren Yarabanci. Amma wallahi malam suna da yawa musulmai suna nan. To mu kuma mu ma idan mu ya rufe, da an ba da wani mukami zai mu ce wane ne, ce biyar bai ce ba ma tsayawa mu ji waye a musulmi daga ce alhamdulillah namu ya samu. Haka ne jama'a. Saboda haka Allah ka ba mu shugaba musulmi mai imani, mai tausayi, mutumin kirki, wanda zai taimaki kowa da kowa, har arna ya taimaka. Adalci. Musulunci shugabancinsa na adalci ne. Allah ya taimake mu.
Shugabancinsa na adalci ne. Allah ya